Barkanku da zuwa MI Khalil Hausa Fashion TV. Ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun zafafan bidiyon da muke ɗora muku a koda yaushe.
Assalamu alaikum yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku cikin wannan bidiyo, inda a yau zan muku bayani yadda ake yanka umbrella mai angle angle, ko a ce riga half gown mai angle angle, kamar dai yadda kuke gani a farkon wannan bidiyo ko kuma a kan wannan bidiyo. Da farko, idan wannan shine farkon zuwan ka ko zuwan ki wannan channel ɗin namu mai albarka, su muna roƙo a danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa, sannan a mana liking kuma a mana share. Masu son koyon ɗinki a online ta WhatsApp group ko Telegram group, sai su neme mu a kan lambar wayar mu da ke kan wannan bidiyo, 07063797571. Yawa, ita wannan riga na yi ta gaskiya ina kusan so huɗu ko so uku, to amma lokacin da yi ta lokutan gaskiya akwai ayyuka sosai, ban samu damar yin bidiyon ba. To amma kamar da nake muku bayani yanzu, duk wani style da ya shigo wanda ake tambaya, to kame a kawo mishi a ce in yi shi, to insha Allah in na ga an fiye yawan tambaya akai, to zan ɗan yi irin ɗan guntun bidiyon da nake yi da wani kyalle daban, wanda duk wanda yake tela ne insha Allah zai gane. So yanzu shi ma wannan style ɗin na ga ana yawan tambaya a kansa, so insha Allah zan yi muku ɗan guntun bidiyo yadda ake yin sa. Na san duk wanda yake tela ne insha Allah zai gane yadda ake yin sa. Da farko, tsawon half cut na wannan rigar, ko wace irin riga ce, irin wannan rigar dai, tsawon half cut ɗinta 12 ne kawai, inci 12, inci 12. Ga shi nan, 12 inches shi ne tsawon half cut ɗinta, ko 11 inches ma kawai, duk da aka da tsawo. Bayan an ɗaya, misali yanzu ga a ce muna son tsawon rigar ta kai 40, to kun ga cikin 40 in aka ɗebe inci 12, saura nawa? Saura 38, saura 38 ko saura 38 cikin 40. To 38 ɗin da ya rage shine za a yanko wannan tsawon. Gashi nan, 38 ɗin nan shine za a yanko wannan tsawon ƙasa ya yi yawa. Misali ce tsawon riga, ana son tsawon riga kila 36, in aka cire 12 cikin 36, abin da ya rage, to abin da ya rage ɗin nan ko nawa ne, shi da tsawon riga. Misali yanzu mafi ya rage kila abin zai rage zai kai inci 27 ko inci 26, abin da ke ragewa. To wannan inci 6 ɗin za a buɗe atamfa. A ce misali yanzu atamfa an walwala atamfa gaba ki tana haka yanta, misali wace abu a fitan mawali ta haka ko, to an walwala ta haka, to kun ga faɗin ta haka ko haka faɗin ta, misali a ce faɗin atamfa haka zuwa 46 ne faɗin atamfa ko. Yanzu mu ɗauka cewa wannan shine faɗin atamfa, nan kuma tana zube da yawa ƙasa. So abin da za a fara yi shine za a riƙe nan atamfan, za a riƙe nan atamfa, sai mu cire tsawon wannan. Misali yanzu ga sai mu yi haka, muna sa tsawon rigar mu 36, wacce rigar za mu yi. To mun san dama mun san cewa normal half ɗinta inci 12 ne. To sai mu yi haka, kun gana haka, sai mu yi haka, mu ɗebe inci 12 haka, sai mu ja tip, mu ja zuwa tsawon riga. Misali a ja zuwa tsawon riga, tsawon riga 36, kuma gashi nan, nan 36 ko 36 na anan. To kawai sai mu ƙara inci guda a kai, 37 kenan. Kun ga sai a haka, sai a sake, ya sake, sai a ɗibi wannan ɗin so biyu, a ɗibe shi so biyu, kun gane ko? A ɗibi 30 wannan tsawon da ya rage, abin da ya rage ɗin gabaki ɗaya. Misali yanzu a yadda auna ɗin ga cikin 12, muna son rigar 36, mun cire 12, da na auna abin da ya rage, bai ga inci nawa ne ya rage. To kun ga cikin 12, cikin 36 a ɗaya 12, 25 inches ya rage. To sai mu ɗebo atamfan mu 25 inches. To misali yanzu mu ɗauka cewa wanga abin, wanga da zan yanka yanzu, zan yi haka. Kawai in yanka. To yanzu mun dan zan ɗauka cewa wanga ana ɗebo shine 25 ɗin nan gida biyu wanda ya rage. Bayan an ɗebe 20, bayan an ɗebe 12 ɗin nan, abin da ya rage 26 ɗin mu ɗauka shine wannan. Kuma ga nan dabulin ko guda biyu da farko kenan. To abin da kawai za a yi yanzu shine za a fara yayyanka angle angle. Kun gane? Angle angle. Misali yanzu shi tsawon farko. So ina da abin na farko da za a yi shine sai mu sa alli.
Mu auna faɗin ƙasa. Faɗin ƙasa, ƙasan a sa aƙalla inci 6, inci 6 nan, mu sa inci 6 nan, shine angle ɗin sama. To inci nan ma sama sai mu sa inci 6 nan sama. Sai mu dawo mu raba inci 6 ɗin nan gida biyu, sai mu sa inci 3 tsakiya. Kun gane ko? In muka sa inci 3 tsakiya, to sai mu ja layi. Ƙasa ma mu sa inci 3, mu raba inci 3 tsakiya. Gashi nan mu raba inci 3. To sai mu zo mu ja dogon layi daga wannan inci 3 ɗin zuwa tsakiya kenan. Yawa, so bayan an yi haka, to ita wannan angle ɗin za a yi guda, za a fi za a fi za a fi suwa. To kun ga nan faɗin ƙasa angle ɗin masa inci 6. To sai nan sama, dama ai faɗin ƙasa sama ba ɗaya ba ne. To nan sama ƙasa masa inci 6, to sama sai mu sa inci 4. Sai nan a taho daidai wannan layi na inci 3, sai a aza tip tsakiya daidai 2. Kun ga nan mu yi ma 2 alama, nan kuma mu yi ma 4 alama. Gane ko? Kun ga haka. Kun ga nan inci 4, nan sama inci 4, nan ƙasa inci 6, shine faɗi ba. To sai a zo a ja layi daga nan zuwa nan, daga inci 4 zuwa inci 6 kamar haka. Sai a zo a ja layi. Kun gani ko? Shi ma wannan a zo a ja mishi layinsa. Yawa, to kun gani, kun ga yanzu angle ɗin ya fito. Kun gani ta to haka. Kun gani nan shine ƙasar rigar. Wannan awon da ne amfani da shi ko, to ko ta manya za ku yi matsawar bust ɗin wanda za ku rubuta 20 ba, to za ku yi amfani da wannan awon. To sai a zo a yanka. Kun gane? A yanka. Sai nan ma a zo a yanke shi. Yawa, kun gani yanzu mun hidda kyalle biyu ko? Kun gan su haka. To yanzu wani yana haka muka shi ko? To sai kawai a zo a ɗauko shi, sai a juya shi haka. A ɗauko shi a juya shi haka. Kun gani? Kamar yadda ake yanka skirt, a juya shi ƙasa ya dawo sama. Kun gane ko? To sai a yanka. Kun gani ko? In ai haka, sai nan ma a koma juyawa, a koma juyo shi nan. Kun gane ko? Haka za a yi ta yi. Ko a ma cire sauran, sai a bar guda biyu, ko a bar guda da za a yi amfani da shi. Kun ga sai ya aza. Ma'ana dai haka za a ta yi. To yanzu bari mu ƙara yankawa. Yawwa, to kun ga yanzu misali zan tsaya a wannan ila ne. Misali yanzu ga, to wannan su za a ta yin su da yawa, za a yi su da yawa. Misali yanzu ga, bari mu wani analysis. Mu ɗauka wadda zai yi wanga ɗinki, mu ɗauka bust ɗinta 20 ne, waist ɗinta kuma 16. Kun gane? Mu ɗauka haka, mu ɗauka waist ɗin 16. To yanzu 16 idan muka yi haka, muka riƙe tape haka, kun gane? Ai inci 8 shine 16 ko? Gashi. To kun ga wanga 8 shine 16 ko? To sai mu raba shi biyu. Kun ga inci 4 kenan ko? Kun ga haka, kun ga inci 4. Kun gani? Kun ga inci 1, 2, 3, ma'ana dai 4 gida 4 gida 4 shi zai ba da 8. To kun ga yanzu a abin da zai ba mu waist ɗin rigar mu, a abin da zai ba mu waist ɗinta shine inci 4 4 nan sama, nan sama kenan. Pieces nan guda, pieces guda 16, pieces guda 16 shine zai ba mu faɗin pieces, faɗin waist ɗin 16. Kun gane ko? To amma kasancewa za a yi ɗinki, za a tattara kuɗin rabin inci. To kun ga tun wajen yankawa sai mu yanka ƙyallayenmu kamar yadda sa nan inci 4 ko? To sai a sa inci 5 nan, sa inci 6, sai a sa inci 7. Kun gane? Sai a sa inci 7. Shine zai ba da bayanin, shine in an gama haɗawa ɗin, in an gama hidda wannan abin an ƙare, shi zai ba da daidai wannan inci 4 ɗin. So wannan shi ne analysis. Ko ne za a yi haka, za a yi inci 4 4, ma'ana dai kawai ba za a yi da an cire ainihin waist ɗin mai ɗinki, a ce kilo ɗin 15 ne. In 15 ne, kawai sai a zo 15, sai a raba 15 biyu. Kun ga inci 7 da rabi, inci 7 da rabi, sai a kuma a raba su biyu. Kun ga haka, kun ga shi nan ya zama inci 3 da rabi da kwata. To za a cire inci 3 da rabi da kwata gida huɗu, gida takwas, gida goma sha, gida takwas, shi zai ba da ainihin waist. To sai a ƙara rabi rabi inci zai cire, zai shige. Dama ita rigar bata zip, zip ɗinta kawai yana cikin half ne. To yanzu wannan shine bayani yadda za a hidda measurement ɗin wannan ƙyallayen, ta yadda za a gane ƙyalle nawa zai isa Kyalle nawa zai ishi a yi wannan, a yi wanda take waist ɗinta yake 16? Kun gane ko? To misali yanzu ga mu ɗauka, kun ga ɗaya nan, nan biyu ne, huɗu, shidda. To kun ga yanzu ga wadda yake waist ɗinta 16 ne, akwai buƙatar in yanko irin waɗannan kuma wasu guda guda shida ko a'a, ɗaya, biyu, uku. Da mun ce kyalle 16 shine zai ba mu ainihin wannan waist ɗin, wannan faɗin waist ɗin. To shi za ku kuma yanko wasu irin su misali haka. To yanzu bayan an yi haka, bayan an yanka kyalle haka, to kawai sai a zo a lankwasa su haka, a ɗauko guda guda ko biyu. Misali yanzu ga ɗauko guda, shi ne nan ƙasa, a yanke, a raba su, a yanke shi duk, a yanke su. Kun gane ko? Da aka yanke su, to su sauran sai a tara sauran aje su a gefe. Sai a ɗauko irin, a ɗauko guda, misali a ɗauko guda haka, sai a yi mishi haka. Da aka yi mishi haka, sai a ɗan goga ya kwanta. Kun gani? In ya kwanta, to sai a sa alli daga nan, daga nan kamar haka misali, a ɗan shape ɗin shi, shape ɗin shi zai je haka. Kun gane? Kamar haka. Nan ƙasa zai yi curve. Allin bai fito nan, ba hawan alli ba ne, kuma kamar haka. Kun gani? Kun gani ko? Haka za a yi. A dai gyara gudan, a gyara shi yayi kyau.